Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sannun mu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na Murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada, ga kanun labaran wannan makon kamar haka. Wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji kimanin 300 ya kife a Mokwa. Shugaba Tinubu ya tallafa wa ma'aikata da ɗalibai da gudunmawar motocin sufuri. An ceto wasu yara 'yan jihar Kebbi waɗanda 'yan fasakawar mutane suka sace. Shugaba Tinubu ya yi jawabi a ranar samun 'yancin ƙasa. Rundunar 'yan sanda ta gurfanar da wasu jami'anta a bisa zargin karɓin cin hanci. Ga cikakkun labarun kamar haka. Wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji kimanin mutum 300 ya kife a wani kogi da ke ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja a kan hanyar su ta dawowa daga bikin Mauludi. Rahotanni sun ruwaito cewa akasarin fasinjojin mata da yara ne, kuma akwai wasu da dama da har yanzu ba a samu labarinsu ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cika alkawarin da ya yi na bada kyautar motoci ga ƙungiyoyin ƙwadago da na ɗalibai domin sauƙaƙa masu harkokin sufuri. An ƙaddamar da bada motocin ne a fadar shugaban ƙasa a Abuja, inda aka miƙa motocin bas-bas guda 64 masu amfani da iskar gas ta CNG ga shugabancin ƙungiyoyin. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi farin ciki da nasarar da aka samu ta ceto wasu yara 19 'yan asalin jihar da masu fasakorin mutane suka sace suka kai su Cross River da ke kudancin ƙasar. Gwamnan jihar Comrade Nasir Idris ne ya bayyana hakan yayin bikin karɓar yaran da aka yi a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu wata gwamnati da ta sami nasarar kawar da kwamandojin ƙungiyar ta'addanci har 300 sai tasu cikin watanni 16 kacal, yayin jawabinsa a ranar samun 'yancin kai. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gurfanar da jami'anta su huɗu bisa zargin karɓar cin hancin kuɗaɗe a hannun wasu masu bautar ƙasa. Asiri ya tonu ne bayan 'yan bautan ƙasan sun wallafa bidiyon yadda lamarin ya faru waɗanda suka ɗauka wata ɓoyayyar kyamara. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labarun wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku ga maimacin kanun labarun kamar haka. Wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji kimanin 300 ya kife a Mokwa. Shugaba Tinubu ya tallafa wa ma'aikata da ɗalibai da gudunmawar motocin sufuri. An ceto wasu yara 'yan jihar Kebbi waɗanda 'yan fasakawar mutane suka sace. Shugaba Tinubu ya yi jawabi a ranar samun 'yancin ƙasa. Rundunar 'yan sanda ta gurfanar da wasu jami'anta a bisa zargin karɓin cin hanci. Ku sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadija Umar Ragada. Masu.
Muryar Arewa.